Ce Hanifa za ta zama uwa. Alhamdulillah, to Allah dai raba lafiya.
Amin. Amma tana dab da rasa kimarta a wajen mijinta kuma.
Kimarta kuma? Me Aliyu ce Hanifa kuma ta yi?
Wannan damuwar ita ce take ta ɗawainiya da ni tun bayan dawowarmu daga gidanta. Dama haka kishi Hanifa take, ban sani ba.
Ka faɗa mata ɗaurin auren ne?
A'a, ban faɗa mata ba har yanzu, saboda yanayin da na tsince ta kuma na tsinci gidan, ba zan iya faɗa mata ba gaskiya.
A'a a'a, ni ma fa ita jana hanyar bata, amma kuma yanzu na gane hanyar gaskiya.
To wallahi in gaya miki ƙawata, kin huta. Don wallahi yanzu mazan yanzu ko kin masa asiri ma baya kama su. Gwara ki riƙe kissa da kisisina, wallahi ki yi musu ladabi, shikenan kin huta.
Kamar ya ta ji ba daɗi, ana zancen rai da lafiya. Dan Allah shirya yanzu, shirya shirya, kin ji diya, ya haƙuri, sorry, shirya shirya, ina zuwa.
Umma, ki haƙuri. Dole ne in faɗa wa Haidar ina da ciki domin shi kaɗai ne makamina. Ke kuma babu inda zaki je sai dai ki tafi gidan uwarki wallahi, amma ina nan ba fitan da zaki.
Bai kamata a ce kina saurin fushi ba, saboda kin ga ita ma fa kanta Nafisa abin da take kuka da Kabir kenan akan shi. Saboda ba shi da wani aiki sai saurin fushi. In kika ce kuma zaki je gidansa kina wannan saurin fushin, wallahi kun ta yin faɗa ke da shi kenan.
To me yasa ya ce min haka? Ce min yayi ana sallan isha'i zai dawo mu fita. Me yasa bai dawo ba?
Abin da za a yi kawai ki zauna a gida ki jira ni, insha Allah zan zo. I missed you so much. I love you too. Love you.
A sassauci, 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 sassauci. A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.